Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Asusun bada lamunin karatu a Najeriya NELFUND ya ce ya fitar da sama da naira biliyan 80 don tallafawa ɗalibai a ƙasar. Gwamnatin jihar Jigawa ta buƙaci al'ummar jihar da ƙungiyoyi da su dinga tallafawa mata da yara da ke zaune a gidan gyaran hali. Ƙungiyar makabanta Fulani makiyaya ta ce zuwa yanzu makiyaya 15,000 ne suka bar Najeriya bisa matsalar rashin tsaro. Yayin da rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta tabbatar da aniyarta na bayar da cikakken tsaro a yayin da ake zaɓen cike gurbi a jihar a yau. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 22 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna ci gaba da hutun ƙarshen mako cikin ƙoshin lafiya. Asusun bada lamunin karatu a Najeriya NELFUND ya ce ya fitar da naira biliyan 86 domin tallafawa ɗalibai 449,000 daga cikin 735,000 da aka samu ya zuwa yanzu a ƙarƙashin shirin nan na rancen ɗalibai. Shugaban NELFUND Akintunde Asiwe ne ya bayyana hakan a hirarsa da Channels TV a ranar Juma'ar nan, inda ya yi cikakken bayanin yanayin shirin da kuma ci gaban da aka samu na yau da kullum. Ya ce ya zuwa yanzu ɗalibai 700,000 da ɗari wato da 42 ne suka yi rajista, aka kuma tantance su a matsayin waɗanda za su nema daga cikin ɗalibai 735,000 da suka nemi rancen karatun a hukumance. A cewar sa, adadin ɗaliban da suka ci gajiyar shirin, ma'ana waɗanda aka biya su kuɗaɗen makaranta ko kuma an biya su kuɗaɗen makaranta da alawus ɗinsu a dunƙule, sun kai 449,000, inda aikin ke ƙaruwa da kusan 3,000 zuwa 3,500 a kowace rana. Kazalika ya ce zuwa yanzu an biya naira biliyan 47 ga manyan makarantun tarayya da na jihohi 218 da suka haɗa da jami'o'i da kwalejojin fasaha da kwalejojin ilimi, yayin da aka biya naira biliyan 38 a matsayin alawus. Jimillar abin da aka bayar shine naira biliyan 86. A nan kuwa, gwamnatin jihar Jigawa ta yi kira ga ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi a jihar da su bayar da agaji ga mata da ƙananan yara da marasa galihu a jihar. Kwamishiniyar harkokin mata da ci gaban al'umma a jihar Hadiza Abdulwahab ce ta bayyana hakan a lokacin da ta ziyarci gidan ajiya da gyaran hali na garin Dutse, babban birnin jihar. A ziyarar da kwamishinar ta kai a jiya Juma'a, wadda ta samu wakilcin daraktan kula da walwalar jama'a Khalid Hairin, ya ziyarci gidan gyaran halin, wato sun ziyarci gidan gyaran halin ne domin jajanta fursunoni mata biyu da suka haihu a lokacin da suke zaune a gidan gyaran halin. A yayin ziyarar ta buƙaci matan da ƙungiyoyi da su yi ayyukan jin ƙai ga mata da yara, inda ta ce sun himmatu wajen tallafawa mata da ƙananan yara marasa galihu a jihar. Bugu da ƙari, ta ce irin wannan ziyarar za ta janyo hankulan mutane su tausayawa mazauna gidan gyaran halin, inda ta ce tana da yaƙinin ziyarar za ta taimaka wajen sanya fursunonin su ji cewa ba a manta da su ba. Sannan kwamishinar ta buƙaci fursunonin da su ɗauki halin da suke ciki a matsayin ƙaddara daga Allah, tare da kuma shawartar su da su kasance masu halin kirki a dukkan lokacin da suka koma cikin al'umma.
Jami'an hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC shiyyar Oyo sun kama wasu mutane biyar da ake zargi masu haƙar ma'adanai ne ba bisa ƙa'ida ba da ke da hannu wajen haƙar ma'adanai da safarar miyagun ƙwayoyi. A cewar wata sanarwa da EFCC ta fitar a Juma'ar nan, ta ce waɗanda ake zargi sun haɗa da Samuel Akwa, Wilin Oboko, Muhammad Tukur, Salmanu Ibrahim da Jafar Adam. Sanarwar ta ce an kama waɗanda ake zargi ne ɗauke da buhunhunan ma'adanai guda 1,200 a cikin wata babbar mota ba tare da izini ba, sai dai kawai abin da suke da shi takarda ce da ke nuna cewa kayan mallakar wani kamfanin Will John Global Ventures Limited ne. Hukumar ta ce a binciken farko ya nuna cewa kamfanin William Global Ventures Limited mallakar ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi ne mai suna Willu Peter Okobone. Sanarwar ta ce ana zargin su da yin aiki ba tare da lasisin haƙar ma'adanai ba tsawon shekaru 4 da kuma jigilar shi zuwa gurare. A yayin da suke amsa tambayoyi daga hukumar, wato wanda ake zargi ya ce suna kan hanyar su ne ta zuwa Onne da ke Fatakwal a jihar Rivers domin kai musu ɗauki ƙoƙarin wato a lokacin da aka kama su. EFCC ta ce kamen ya biyo bayan sanya ido na tsawon makonni a bakin teku a ƙaramar hukumar Ibeno a jihar Akwa Ibom. Sanarwar ta ƙara da cewa waɗanda ake zargi na ci gaba da amsa tambayoyin da ake yi musu, daga bisani kuma za a gurfanar da su a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. To madalla, yanzu kuma labaran zai ɗora. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah Makabanta ce kawo yanzu sama da makiyaya 15,000 da iyalansu ne suka yi ƙaura daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe sakamakon matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a ƙasar. Da yake ganawa da manema labarai a wajen ƙaddamar da sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙungiyar na jihar Kwara, Alhaji Shehu Garba a Ilori. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Baba Ingel Zalma, ya ce Fulani makiyaya ne suka fi fuskantar matsalar 'yan fashi, garkuwa da mutane da satar shanu da kuma ta'addanci a ƙasar nan. Ingel Zalma ya kuma ce kawo yanzu sama da shanu 40,000 ne aka sace, inda ya ce an kashe Fulani da dama sakamakon rashin tsaro a ƙasar. A cewar sa, kamata ya yi a samar da wata hanya ta al'umma da za ta haɗa da dukkan wani mai ruwa da tsaki don magance matsalar rashin tsaro da ake wato da ta addabi al'umma a ƙasar nan. Shugaban ya kuma yi Allah wadai da ƙabilanci da ake yi wa Fulani a matsayin masu aikata laifuka. Ya ce bai kamata mutane su rinƙa gaskata duk wani abu da suka gani a shafukan sada zumunta ba. Alhaji Ingil Zalma ya ƙara da cewa shugabannin Fulani na haɗa kai da masu ruwa da tsaki domin tabbatar da zaman lafiya a faɗin Najeriya. Sannan shugaban ya yaba wa gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi bisa yunƙurin samar da ma'aikatar raya dabbobi a Najeriya. Har ila yau, Ingil Zalma ya ce al'ummar Fulani a ƙasar nan na buƙatar tallafin da ya dace domin tallafa wato domin tabbatar da ƙara ƙarfafar sana'arsu ta dabbobi. Yana mai cewa dabbobi ne kawai hanyar da za su samu ta fuskar tattalin arziki. Shugaban ya kuma yaba wa gwamnan jihar Kwara, Abdulrahman Abdulrazak, bisa ƙoƙarinsa na ganin an baiwa ɓangaren tsaro fifiko. A nasa jawabin, mai baiwa gwamnan jihar shawara a kan harkokin tsaro, Muhyiddin Aliyu, ya ce gwamnatin jihar za ta haɗa kai da al'ummar Fulani domin tabbatar da tsaro a faɗin jihar. A nan kuma, rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta ce ta toshe wasu gurare a jihar domin tabbatar da isasshen tsaro kafin da Lokacin da kuma bayan zaɓen cike gurbi da za a gudanar a yau Asabar a jihar. Za a yi zaɓen ne a yankin Anambra ta Kudu domin zaɓen sanata da kuma mazaɓar Onitsha ta Arewa ta ɗaya na maza wato na majalisar dokokin jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Tochukwu Ikenga ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a safiyar yau Asabar. Ya ce an tsara hakan ne domin ƙarfafa tsaro da ake da su a dukkan yankunan da abin ya shafa, tare da tabbatar da gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali. Ya ce a halin yanzu sun aike da jami'an tsaro gurare daban-daban da suka haɗa da guraren wato gine-gine da aka gano da kuma sauran wasu wurare masu muhimmanci domin tabbatar da tsaro a lokacin zaɓen. Mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda AIG Goodwill Eze, wanda shine jami'in da zai sanya ido da ke kula da zaɓen, ya ba mazauna yankin tabbacin samun isasshen tsaro a dukkan lokacin da ake gudanar da zaɓen. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.